Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa ta ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Aldan Abba ya shigo zauren ya shirin namu ya zauna domin gabatar da wani shirin mai albarka. Akan kallah, barka da haka.
To, barkan mu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da aka da shirin, kuma a shirin masu gabata mun ji yadda malam yake koro mana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu ta aure, yadda muka ji abubuwan da ya kamata a ce su ma'aurata lallai sun kiyaye su, kada su dinga aikata su, wannan yana haifar musu da matsaloli da kuskure a cikin auren nasu. Ta yau din ma ga malam sake shigowa, insha Allah za mu ɗora. Akan Allah.
Na'am.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إني من سلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, sati ya zagayo.
Sati ya zagayo gashi cikin yadda Allah.
Kuma za mu ɗora.
Insha Allah akramakallah.
Ma'aurata su nema godiya.
Allah ya saka mana alkhairi akan ai kai ne. Kai ne jigon aiki ai mu yan rakiya ne.
Ni ko kai, Malam Musa?
Allah ya saka da alkhairi akramakallah.
Allah ya sa mu dace.
Amin sun amin akramakallah.
Malam Musa, Kano da Kaduna an yi rashe-rashe.
Gaskiya ne aka.
Kuma duk rashe-rashen ya taɓa mu.
Sosai kuwa.
A Kaduna abokina Allah ya mun rasuwa.
Subhanallah.
Limamin masallacin Maiduguri Road.
Haka.
Kuma alƙali.
To.
Malam Tahir Lawal Abubakar.
Haka.
Cikin gajeruwar rashin lafiya.
Subhanallah.
Allah ya karɓe shi.
Masa rahama.
Mutumin kirki.
Ƙwarai kuwa, bawan Allah.
Allah ya gafarta masa.
Min akarwa.
Allah ya fi masa kurakuransa.
Amin akarwa Allah.
Allah ya ba shi aljanna mafi ɗaukaka.
Amin akarwa Allah.
Ubangiji Allah ya ba danginsa, iyaye da sauran al'umma dukkansu, Allah ya ba su haƙuri.
Amin.
Ahalin Kaduna baki ɗaya mu ne musu ta'aziyya.
Haka akarwa Allah.
Sannan kuma a nan gida ka san mahaifiyar Gazali Yakubu.
Ƙwarai kuwa, eh.
General Manager na Dala FM.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya mata rasuwa ita ma.
Haka abin yake aka.
Da haka muna amfani da wannan dama domin gabatar da ta'aziyyar mu gare shi.
Haka.
Allah ya ji kan wannan baba tamu.
Amin summa amin.
Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta.
Amin Allah.
Allah ya bata aljanna ita ma madaukakiya.
Amin Allah.
Allah ba su haƙuri, ya ba su dangana, Allah ya hada zuriyar ta guri guda, ya hada mata kawunan su.
Amin summa amin akarwa Allah.
Sannan kuma akwai yaya dan uwa wanda kuma ana zaune unguwa ɗaya.
Haka.
Malam Hassan mai chemist wanda yake nan sauna, Allah ya karɓi rayuwarsa.
To. Shi ma.
Kwarai da gaske.
Haka.
To muna fatan Ubangiji ya gafarta masa shi ma.
Amin summa amin.
Allah ya fi masa, Allah ya sa ya huta. Allah ya ba shi aljanna mafi ɗaukaka.
Amin Allah.
Mu kuma Allah ya kyautata mu bayan tasu.
Amin summa amin akarwa Allah.
Lissafi yana ja.
Sosai ko akarwa Allah.
Tafiya na tafiya.
Wallahi gashi nan kullum.
Wata rana duka mu ma dai sai dai labari.
Allah sai labari, Allah ya sa mu kyau.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya ba mu aljanna, Malam Musa.
Amin akarwa Allah. Amin.
Malam Musa.
Majuli akarwa Allah.
Ma'aurata, idan baka manta ba, mun kwana ne akan wato kurakurai na 30 cip cip.
Kwarai ko, haka bai yake ashirin.
Wanda bai halatta ba muka ce ma'aurata suna zaune amma wai sai su yi wata da watanni ba in ba Wai ran juna ya ɓaci.
Kowa haka ake zaune. Eh. Ba magana.
Ko ta ce ta daina masa magana ko ya ce ya daina mata magana.
Ba mai sakowa.
Kuɗin cefa ne gashi nan, ta zo ta ɗauka in tana so.
Kwarai kuwa.
Abincin ne ita ma ta kata ajiye, ya je ya ci in yana so.
Haka ban yake.
Muka ce manzon Allah ya ja kunne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ɗan tasha ne aka ce kar kai wata kwana 3.
To.
Baka magana da shi. Kar ya wuce haka.
Kwarai kuwa.
In yi hakan ya isa.
A tsaya iya nan.
Eh, duk masifar dai ta kare iya nan dai. A kwana 3 ya isa. In kuma kun ki.
To.
Alhamis da Litinin. Manzo Allah ya ce mana ana buɗe kofofin aljanna.
To.
Ana gafarta ma dukkanin wani wanda baya shirka da Allah da komai.
To. Masha Allah.
Illa mutanen da ya zama na cewa tsakaninsu su biyu babu fahimta, ba magana, akwai gaba, to wannan sai a ce ku jingine su.
To. Gaskiya.
Idan sun shirya shi kenan, to kai ma da mijin da matar kuma fa jingine ku ake.
A a a a a a.
A Malam Musa.
To.
Maganar annabi wasa ce.
A ba wasa bace.
To don haka shi yasa muka faɗa a baya. Matan nan dai a tausaya musu.
Shi ne fatan.
A riƙe amanar su.
Ƙwarai kuwa.
Ku ko matan nan, manzo Allah ya gaya muku ku zamanto masu cikakkiyar biyayya mana.
Haka.
Sai ku huta.
Ƙwarai kuwa, a wuce gurin.
Allah ya datar da mu.
Amin akarmakallah.
To kuskure na 31, Malam Musa.
Wanne ne shi akarmakallah?
Yi ne wa juna.
Ana zama auren?
To a kasan tun da rai na ɓaci.
Ƙwarai kuwa haka.
Yau yayi abin da yayi, ya ɓata rai, ya ɗan yi hayaniyarsa ya fice.
Ƙwarai kuwa.
Ta kuma ta zauna ko ta yi baƙuwa, ko ku ta buga wasu a cikin dangi, ko ku a ita kaɗai ma ta zauna.
Ƙwarai kuwa waya. Eh.
Ce wannan tsinan ne, wannan tsinan ne, ta dai Allah haɗa ta da tsinan ne.
Subhanallah.
Ana baki ci, a baki shi, a baki sura, dan yau kawai saɓani ya zo an miki faɗa, in ba miki faɗa ba za a yi faɗa?
Wallahi ko ita
Kuma faɗan da ake ba dai a gyara ki ake ba ne ne?
Dan shi ake a gudu tare tare.
A'a. Ai Ubangiji ya yi yabo ga waɗanda ya zamana ko kuma ita wannan al'ummar kanta.
To.
Allah ya yabe ta.
Gaskiya.
Saboda me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Duk inda abin alheri yake za ta ce ayi.
To.
Duk abin da yake na tsiya ne, na lalata ne, ana taka masa warki a ce a bari. To shi ne wannan faɗan da ake miki ai. Kina gidan miji yanzu kina saba miji. Ke da yake neman aljanna, to kuma kin yi ba daidai ba, to sai aka ce miki ahir ki daina, dan me zaki Ce ai faɗan ne mazan wai su in suka tashi, to da faɗa a hankali ake yi dama.
Daidai ba ne. Ah, ba faɗa.
To amma kai kuma tunda ta ce dai ba ta son dan hayaniya, duk dan yi ƙasa ƙasa.
Ai mata hankali.
Eh, to ai yawanci abin da yake kaiwa a dan tayar din.
Eh, akan kala menene shi?
Ya faɗa ta faɗa, Malam Musa.
Gaskiya.
An ce ta girmama shi.
Eh.
Lokacin da ya zo yana wannan abin, ta tuno da ƴan dabaru da wayo ma.
Haka aka
Akwai yadda ake sai yau namiji dabara.
Nan da nan sai ga sako.
Ba na ce maka akwai wadda ita idan ta tashi da ya fara ha sai ta rufe bakin ta ce haba da Allah da Allah kai mana shiru haba.
Eh, akar Kaga dole ya hakura. Ai lokacin zai hakura ba bai sani ba.
Kaga ba ta kirki mala.
Ba ta arziki ko akar
Amma wannan ta ci kulle ta ɓata rai ta abin nan.
Eh, ta
Kuma ya tafi kuma ta ce tsinanne.
A? Subhanallah.
Ko kuma shi saboda haka tunda su ma akwai mazan wanda yake wallahi kansa a ƙare yake, Malam Musa. Ba rigima, ba hayaniya, amma in ka ji hayaniya ita ce.
Gaskiya.
In rai ya ɓaci zaka jiyo ita ce, harshen ta ake jiyowa.
Shi ba in ba in.
Ba ma kamar ta ga ita kaɗai ce.
Eh, tafi.
Ba ca ne a ƙaro.
A karaba kallahu ai ya halatta.
A to yawwa. To yau an ji daga bakin.
Karaba
Alhamdulillah. To to dan haka idan ya zamanto mijinki mai saukin kai ne, ke ma yar balbalin baliyo ce.
Eh. Haka. Kwarai kuwa.
Saboda haka shi kuma rai ya ɓaci, shi ma ce ke dai wato Allah haɗa da tsinanniya.
Kwarai kuwa. Haka wani aka ce ya faɗa.
Ke dai Allah dai ya tsine.
Shi kenan. Ba kai.
Kaga shi yana ala tsine, ita tana ala tsine.
An samu matsala.
To irin wannan tsine-tsine manzo Allah ya taka masa burki.
Oh, sallallahu alaihi wasallam.
Ba kyau.
Haka.
Ita tsinuwa kwashe albarka take, Malam Musa.
Subhanallahi a
Kuma duk lokacin da ɗaya idan ya tsine wa ɗaya, idan ɗayan fa ba tsinan nan ba ne, to sai ta da maka.
Ah?
Kai da kayin da farko. Saboda haka sai ta jiyo. To yanzu idan aka kwashe albarka cikin gidanku, ke a matsayinsa na mijinki da yake fita ya ta gararan ba, ya je ya lalube, ya je ya nemo.
Subhanallah.
Yanzu saboda Allah sai ya tafi shikenan sai ya je komai Allah ya kwashe albarka.
Ba inda ba Subhanallah.
To ya kenan?
Ah, an samu alama.
Ka kan samu matsala.
Kwarai kuwa karo kallon.
Wai ta wata baiwar Allah ce.
Wace ce ita?
Ita ta kirki ce.
To.
Duk sanda mijin ya kama hanya zai fita, sai ta ce Allah ya ba da sa'a.
To, masha Allah.
To shi kuma sai ya ki magana.
A?
Ai ka san akwai irin wannan.
Eh, sarakai Eh.
Su wai masu gida ne, wai manya manya ne, eh, masu mulki ne.
Su manya ne. Eh.
Saboda haka shi fa ba a mar wasa.
Na ba in
In ba ta yi maka wasa ba za ta yi wasa.
Wallahi ko shi Sosai kuwa.
Kai abokin wasanta ne, kai abokinta ne.
Sosai kuwa.
Eh, tare da cewa an ce ta girmama ka, kai shugabanta ne, to kuma wallahi abokinta ne kai.
Gaskiya ras.
Saboda haka ba wani cikuliya da za ka yi, malam, saki fuskarka.
Shine abin da ake Ras.
Eh, ka lallaba kayarka. Kai haƙuri da abarka.
Kwarai kuwa kan.
Inda ta kuskure nuna mata wannan kuskure ne.
Haka.
Inda ta kai ka bango saboda haka dan nuna mata.
Haka.
Mun sha faɗa ga aya can ma ta yi magana. Har dan mangare ta za a yi amma aka ce kare ta da jiki.
Wallahi kuwa.
Ka gani? Duk dai a saita a zauna lafiya.
Wallahi kuwa kan kallau.
To sai da zai tashi zai fita, Malam Musa.
Almajiri.
Sana'ar gwanjo yake.
Eh.
Kullum alaba da sa'a.
Eh, alaba da Ba
Shiru. Alaba da sa'a shiru.
zai amsa ba.
Ran da ta tashi sai ta tafka man lalata.
Ta me faru akar
Da zai fita ta ce kada Allah ya ba da sa'a.
Kwarai kuwa.
Wai ita ba ta zo wuya.
Eh, ita ba ta zo wuya. Ta raba.
Mutumin ka je kasuwa ranar sai aka kasa ciniki.
Shikenan.
Ko sisi wannan sa'ar ashe roƙon da take Allah yana amsa.
Haka ya fita To, subhanallah.
Saboda haka ranar da ta ce kada Allah ba da sa'a.
Tafa.
Mutumin ka ya da gida kashe gari da zai fita.
Saboda haka sai ga mutumin ka da yana dan abun nan.
Eh. Rana gefe.
Eh.
Haka karba kallau.
To jiya ma ta yi shiru ranar Aisha ta ba za ma ta yi magana ba.
Shikenan.
To da ta yi shiru ta ƙi yin magana sai ya ce addu'an nan daidai aka saba yi ta bayar da Allah.
Eh. Haka karba kallau. A tuka ba ta yi.
Ya ce amun mai kyan.
Eh.
Saboda dai kin gajiya da na tafi wallahi ko wallahi bakin ki ya kama ni wallahi.
Sisi babba. Haka.
Sai ta ce Allah ya ba da sa'a goga sai ce amin. Eh, to ai kaga ya samu.
Ya samu.
Nan kare gobe ya kuma ko.
Ta gyara shi.
To ba a san irin wannan.
Eh, gaskiya.
Eh, da Allah mata suna bin ku suna lallaba ku, to kuma da Allah ku dinga tankwarowa.
Haka.
To dan haka kaga tsinuwan nan idan ana yin ta wallahi kaso ba ta yi kyau ba. Malam Musa, idan aiki ne aikin sai zo ya sakwarkwace maka.
Subhanallah.
Sai ka shirya komai a kwamfuta ka ce haji ibadallahi ko To ikon Allah.
Iko Allah.
To gaba ɗaya ranar kuma sai ka ga ikon da ya wargaje ma.
Sai a samu ala.
To kaga an samu matsala.
Sosai kuwa.
To shi yasa ma yake sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana innal la'anina la yakununa yawmal qiyamati shuhada wala shufa'a. Su fa masu tsine tsine to ranar alkiyama ba za su zamanto cikin shahidai ba, ba za su zamanto cikin waɗanda za su yi ceto ba.
Subhanallah.
To ji wata illa fa.
Babba.
Banda lahira yanzu komai zai sakwarkwace.
Sosai kuwa.
To kuma sannan ga kuma can da za a yi.
Ta.
To kaga akwai wata baiwar Allah ai a cikin tawaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta tsinewa wannan abin hawa.
Akarmakallah. Haka.
Allahumma al'anha alha. Allah ya tsine mata saboda ta zaburi dabba ta zabura ɗin nan ta yi mata tsawa.
Eh.
Sai ta ga ta ki tafiya.
Subhanallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la tusahibna naqatan alaiha la'nat. Yawa mu ba za mu yi abota da taguwar da ta zamanto akwai tsinuwa akan ta ba. To kuma kaga akwai wanda ya ce ma a fitar da shi daga cikin tawaga.
To.
Wannan dabbar a cire ta saboda tafiyar ba za ta yi albarka Malam Musa.
Tun da tsine wacce guda ɗaya.
Ai kuwa to yanzu ku cikin gidanku da ƴaƴanku
Gida. Haka ai ta tsine tsine.
kuma yanzu kuka zo kuna tsitsinewa.
Ta.
To kuma sannan yanzu albarka.
Ai an zo.
To yanzu ku je ku tuna in dai kuna irin wannan.
Haka.
Wataƙila shinkafar da take taimako wahala dama ita ce. Yawwa.
Kwarai kuwa.
Kullum kuna cewa babu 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 babu.
Gashi nan bula a tattun.
To yanzu sai ku tafi ku ta tuban zuwa ga Allah.
To. Wallahi.
Eh, ku samu wannan abin ya kware yayi. Amma fa ba haka ba aji jiki.
Sosai kuwa.
Eh, yanzu wani bawan Allah da aka zo ana makasa dalilin shan giya da yake.
Eh, akarmakallah.
Aka ba da dama aka dan masa dan make-make hakan nan mai takalmi mai hannu kowa yana yi.
Eh.
To ai kaga daga baya sai suka fara tsitsine masa suna faɗan maganganu a kansa.
Subhanallah.
Manzo Allah ce la tal'anuhu, kar ku tsine masa, fa wallahi ci na rantsi da Allah ma alimtu annahu yuhibbu Allah wa rasulahu.
Allahu akbar.
Ban san cewa yana son mu Allah da manzansa ba, ma'ana shaida ta tabbata wannan mutumin yana san Allah yana son manzon Allah.
Akbar. Sallallahu alaihi.
To ballantana ku kai musulma ita musulma kullun kana kan sallah ita kullun tana kan sallah.
Wallahi aiki kenan.
Amma yanzu kawai dan bacin rai yana zuwa shikenan kai da ka fara faɗa sai ka tsine mata albarka.
Ba sauka.
Ita da an bata mata rai saboda haka bata da aiki ko a gaban ka ko a bayan idanka saboda haka bata da aiki sai tsine tsine.
Wallahi.
Ku ji tsoron Allah kar ku daina.
Gaskiya.
Wannan shine zama lafiya.
Sosai kuwa karɓa.
To gaba ta 32 malam shine kuskuren da magidanta suke yi.
Wace ce ita? To.
Namijin sai ya haɗa kai da wani ɓangaren yaransa.
Eh. A a a a a.
Ko ya ja yaro ɗaya shi shine nasa.
Ne ras.
Saboda haka duk wata shawara duk wani abin da zai yi kai ko da rikicewa al'amuran gidan suka yi yaron shi kaɗai ne mai iya ba shawara ya sauko.
Da shi Eh.
Saboda haka kuma ya haɗa kai da shi shine mai kawo masa rahoto idan uwar ta yi wani abu saboda haka ya ce zo ka gaya mun.
Eh. To.
Ita ma kuma tana da nata ɓangaren, tana da wanda take mu'amala da shi, tana da wanda ta yarda da shi, shine mai rufa mata asiri akan duk wani abin da ta yi.
Yara.
In an tashi kariya saboda haka shine mai bata kariya. Dan haka sai ta ce billahi zai dan albarka duk ƴaƴan na fi son wani.
Eh.
Saboda me? Saboda da shi take hada baki.
Kwarai kuwa.
To yanzu kun kyauta ku biyan?
Ina.
Ke yanzu ke zo ki raba kan ƴaƴanki? Kai yanzu malam ka zo ka raba kan ƴaƴanka?
Sam.
Kai ka manta cewar amana Allah ya baka? Ke kin manta ke ma amana Allah ya baki?
Haka.
Kun manta cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗin ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun.
Kwarai kuwa.
Yana faɗin cewa ya ku dan da kuka ba da gaskiya to lalle kada ku hayyanci Allah, kada ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dinga kuma ha'intar amanoninku kuma alhali kuna sani.
Sosai. Haka.
To ƴaƴan na ai amana ce.
Kware ku akar kallahu.
Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku masu kiwo ne kuma dukkanin ku ababan tambayan dangane da abin da kuka kiwata. Sai Ubangiji can ya gaya mana cikin suratul Tahrim.
Eh, akar
Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce qu anfusakum wa ahlikum nara.
Allah.
Ya ku dan ɗauka ba da gaskiya, lalle ku tsare kawunanku, ku tsare ƴaƴayenku, kar ku bari ku je ku shiga wutan nan.
Gaskiya.
Wutan nan ba ta da kyau, makamashinta mutane da duwar watsu ne fa.
Ina. Allah.
Abin ba kyau sai dai ka dinga jan bindiga pos.
Ana tana fashewa.
To da matsala.
Babba.
Mu ji tsoron Allah.
Allah ya ba da iko.
To mu gyara.
Allah ya sa.
To kuma wannan ai babu cin riba a cikin wannan.
In aka To.
Saboda duk lokacin da magidanci zai yadda ya dare gidansa da kanshi, to ya jira ku wallahi sai ya ƙirga asara a gidan.
Wallahi da kansa Inna lillahi.
Matar gida ta yadda ta dare kan ƴaƴanta, to za ta ƙirga kanta asara.
Da kanta ita. Gaskiya ne akar
To don haka ku haɗe kan ƴaƴan nan.
Rub.
Ku janyo wannan, ku janyo wannan. Ku nuna musu ababai ne guda ɗaya. Ko yaushe in wannan ya taho ka nuna kana yi da shi. Wannan ya taho ko wannan ta taho, nuna kana tare da ita.
Allahu akbar.
Amma kar wannan ya zo ka tafka ne. Sha sha sha, dama ba ka je ka haɗa kai da ita ba, ko kuma ita ka dalla gafara can, ba ran nan shikenan da ya zo ba, wai ka ce wai wasu wani ma sun zo nan gida.
Gaskiya.
To ke kuma me yasa zaki dinga abin da ba za a faɗi su wani ba?
Wallahi kuwa.
Kin yadda yanzu ki koya mar ƙarya?
Bai dace ba.
Kin yadda ki koya masa munafunci?
Sam baya kallon akar.
Kin yadda ki koya masa algus?
Wallahi bai kamata ba.
Kin yadda ki koya masa damfara?
Ta.
Kin aike shi kin ce rago ya kawo?
Shi ne fa.
Ya kike irin wannan ne?
Bai dace ba akar.
Kai kuma kai ma me yasa kake irin wannan ne? Dan Allah ka gyara, ka daina.
Na kira
Ai babu kyau. Zaunar da matarka, matarka ita ma fa amana ce a hannunka ba. Ita ma karka ha'ince ta. Karka cutar da ita.
Gaskiya.
Haƙƙin nan da Allah ya dora maka ya ce ka bata, ka bata. A zauna lafiya.
Shike.
Wannan shikenan.
An wuce.
Gidan yayi daɗi malam. Ai baccin ma daɗi yake.
Ƙwarai ku akar kallahu.
Amma yanzu gaba ɗaya malam shi bai yadda ya zauna lafiya ba.
To.
Ita bata zauna lafiya ba.
An samu
Da daddare saboda haka a raba dare.
Eh.
Ana ta hayaniya, ana rigima. Me amfaninsa?
An shiga cikin kunci da ɓacin
To a ji tsoron Allah a daina kar ai. To sai na 33 malam Musa?
Wanne ne shi akar kallahu?
Shine magidanci. Sai ya tafi tsawon lokaci malam.
To.
Wai da sunan aiki ko fatauci.
To.
Amma fa in ya tafi sai ka ji makatau malam. Sai ya shekara wai ya ce ai yana Saudiya ne shi.
Shikenan. Can. Shekara guda
Ai shi yana Lagos, an tura shi Lagos.
Ƙwarai kuwa.
A ai shi yanzu dan Abuja ne, ya zama dan Abuja. Saboda haka nan sai ya kime da matar da ƴaƴan, wallahi sai watsar da su malam.
Duk ya watsi da su. Ƙwarai kuwa akar kallahu shekara guda ko wata 6.
Malam Musa, wani fa ciyarwar a wannan dalilin wallahi ta masa wahala kenan.
suke. Inna lillahi.
Saboda zai tafi can, idan ya tafi sai ya tunanin gare a wani auren.
A can.
Waccan su ci kaji, su ci nama, su ci kayan ciki, su ci kayan cowleg da tel mako.
Ras. Duka.
Duk ya hada malam sai su cinye.
Zai watsa. Haka.
Amma su kuma nan sai ya jingine su. Wataƙila zo su yi ta cin bashi, suna ta cin wahala Malam Musa.
Ta fama cikin garari na rayuwa.
To yanzu idan har za ka yi aure ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tufatarwa, babu asibiti, ba magani, ba makaranta, ba tarbiyya.
To. Ba ɗaya. Duka. Duk ya- Duk.
To yanzu saboda Allah kuma ina magana?
Babu magana akan
Ai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa da Allah ya magana, ai ta inda ka fitan wannan wurin ne Allah yake magana.
Haka. Wannan haddin nauyin da yake kansa.
Wannan nauyin. To yanzu sun yi batta.
Haka akar kallahu.
Ya mai da ita direba, yanzu yana da wadata sai ya sai mota ya bata, sai ya koya mata mota. Motar nan wai an koya mata ne ba dan fa ya bata mota ba.
To. Dan me?
A'a, dan ta zama direban yara.
Subhanallah.
Eh.
Aikin ta kenan.
Kar ya ɗauko wani direba daban sai ya dinga bashi albashi. To sannan kuma da sauran yan matsaloli Yawwa, saboda haka shikenan yanzu ita ce, ita da ya kamata ta kasance cikin kicin, ita da ya kamata ta tafi tana shara, ita da ya kamata sauran ƙananan yaran da za ta kula da su.
Na gida. Duk. Kula da su.
Idan aiki take yi, saboda haka ita ma za ta tafi aikin ta tare da kiyaye mutuncinta.
Haka. Tsaf.
To kuma da tare da haka yanzu sai ta zo fuci fuci fuci, yara sun yi latti, sauri take.
Kaza, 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 ta gyara
Yanzu an tashi, ya za a yi ta tafi ta je ta ɗauko waɗannan yara? Dole sai wani abu ya gagare ta.
Ƙwarai kuwa. Sai ta gaza aure.
Aikin namiji na namiji ne Malam Musa.
Shi ne.
Kuma duk ɗauko yaran nan da kai yaran nan makaranta aikin namiji ne Malam Musa. Amma yanzu ta kai ta kawo su kansu malamai a makaranta, da yawan makarantu yanzu sun fi son in za su yi taron PTA da sauransu, sai su ce matan su zo.
Eh, akan To.
Kai in ka je ka gaya babanka akwai taro.
Eh. Sun fi zuwa ke da akar kallo.
To mu kuma anan ko al'ada malam ba ta yadda da wannan ba.
Dace ba, bai dace ba akar kallo.
Ballantana kuma shari'a, addini bata ce ku zo ku taro matan mutane da maza ku zo ku yamutsa ku hargitsa ku hada.
Wallahi bai dace ba.
Har irin wannan taron da ake yi na ƙarshen Zango na ƙarshe ko?
Shekara. Eh.
Da ake sai kaga an ɗauko ga rumfar maza nan, ga rumfar mata nan. To a cakuɗa, addini ya ce a'a, haramun ne.
Allahu akbar.
Zo ku tara su, wannan na kallon wannan, wannan na kallon wannan, ai wannan kallon shine Allah ce ku rantsa idanunku ku mu'mine maza.
Allahu akbar.
Ku ma mu'mine mata ku rantsa idanunku.
Ras.
Amma sun zo yanzu wannan kiri-kiri, idan wannan na cikin na waccan, na waccan na cikin na wannan.
Duka.
To kun ga duk ba daidai ba ne.
Wallahi ba
Kuma laifinka ne. Yanzu da ka tsaya matarka ba ta wajen taron nan.
Ina.
Yanzu sai ce, a kai da Allah mene ya zo an samu ci gaba da Allah kai ya waye mene da Allah a ciki.
Ba wani abu ne dan taje.
Yana nan yana kwance a cikin gida sai ya ce tashi ki tafi taro.
A Ta ce ba.
Abban malam. Ina kishin ka?
Babu.
Babu.
Allah ya watsar.
To in babu kishi ko kaga ƙofa aljanna.
To.
Sai nan a rubuce in dai diyus ne shi to ba zai shiga aljanna ba.
Eh. Inna lillahi.
Ba kishin matarsa? Ya da kowa ya kalle ta, ya da sai ta hulɗa da kowa, ya da ta A ha ha ba do Allah.
Ya sake ta saka ka. Inna lillahi.
Ko dabbar kama ai ba ko ina kake bari ta tafi ba.
Ko ina ba akarwa kallahu.
Sai ka ce a tare a tare a da maka da kayarka. Ta dawo gida ta zo ta zauna.
Haka.
To lallai mu kula wannan ciyarwa kai tafiya to wallahi ka sai ta gidanka. Ka buɗe musu account da zaka dinga aiko mata da kuɗi.
To.
Ga kuɗi kar komai ya yanki.
Ba mu
Kai lissafi kar ka wahalar da su.
Gaskiya.
Amma ya tafi shiru malam. Shekara fa, wai shekara.
Shekara ku ta
Wai Malam Musa ya manta tana da wani haƙƙi nata da zai kamata ya sauke mata.
Wallahi ya manta.
Shine cewar matan nan mace ce.
Mace ce haka akar kallon.
Ta yi auren nan saboda buƙatar namiji.
Kwarai kuwa.
Amma kuma tare da haka shi ya tashi ya yi tafiyarsa.
Ba ruwansa.
Shi tasa buƙatar tana can tana biya.
Eh.
Ita kuma tana nan saboda haka ya gallaza mata.
Wallahi kuwa akar kallon.
Dole ko tana so ko ba ta so sai ta yi haƙuri.
Sosai.
Ko kuma ta je ta jefa kanta cikin istimna'i malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To baya
Kwarai kuwa akar kallon. Sai da zata.
Kaga asa sa mata wata musiba malam.
Kwarai kuwa akar.
To me wannan?
Bai dace.
Kuma haramun fa za ta yi. To kaga babu kyau. Saboda haka ashe duk inda mutum ya tafi. To kar ka wuce wata 4 baka da gidanka ba malam.
Kada ya haura wannan watannin.
Ka zo ka ga iyalanka. Ka zo matarka ka sauke nauyin da yake kanka.
Shine.
Tunda ai kaga Allah yana gaya mana cikin Bakara.
Me yake cewa?
Yace lil ladina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur.
Allahu akbar.
Ko da yanzu waɗanda suke rantsuwa su ce ba su ba matan nasu. Su jingine su.
Bas.
To saboda haka wata 4 Ya ƙare.
aka ba su. Daga nan.
Ba za ka wuce nan ba.
Haka.
Saboda iya haƙurinta lissafin kenan. Wata 4 ya isa haka.
Gaskiya ne.
Kaga jahiliya?
Eh.
Dama su suke irin wannan su jingine ga mace ba za su sake ta ba.
Eh, tana nan.
Kuma ba za su kula ta ba.
Subhanallah.
Saboda haka a nan ma kuma a yanzu akwai wanda shi fa sakin ma yake yi.
Wallahi sakin.
Amma kuma wallahi bayan yayi sakin wai sai ce ba za ta auri wani ba.
A?
Shi kuma ya je ya aura.
Haka ta zauna?
Wanda shi matsalar da ta faru.
Haka Haka.
Ya saki matar. Shekara 3 Malam Musa.
Eh, ba aure.
Suna nan ta kai shi kotu.
Ta.
Suna ta zarga-zargar kotu.
Eh.
Ya je ya auri wata.
Eh.
Aka ce to kai haƙuri ka mai da ita mana. Sai ya ce ba zai mai da ita ba, kuma shi ba zai sake ta ba.
A'a.
To kaga mugu ne kuma yayi aure har mata ta haihu.
Mugun gaskiya ko akar makallah.
To wannan fa shine abin da yake ta faruwa fa.
Kwarai kuwa.
Ka gani? Haka wadda ko da mijinta ne fa ya mutu fa.
Eh, akar makallah.
Abinda Allah ya faɗa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, sai Allah ya ce arba'ata ashhurin wa ashara.
Allah.
Waɗanda kaga mazajen su sun mutu sun bar su, to su kuma zaman da za su yi su killace kansu wata 4 ne da kwana 10.
Eh. Shike.
Daga nan in bazawari ya fito, to shikenan Allah ba da zama lafiya.
Eh. Tai aurenta.
Tai aurenta.
Shike.
Nan yadda.
Tabbata Eh.
ashe ka tafi fatauci. Ka tafi aiki.
Eh.
Ka daɗe, ka daɗe, ka daɗe dan Allah wata 4 ka da gidanka.
Shine.
In ba haka ba, ka sani fa akwai kurakurai
da ake a cikin wancan nema.
Wannan zaman gidan da take fa ita kaɗai fa.
Eh.
Akwai matsaloli.
Manya manya.
Za ta zo ta dinga ma waƙa.
Haka.
Ko ta ne wa kanta waƙa.
Haka.
Ko tana wa kanta zambo.
Shikenan.
Ko ta ne maka zambo.
Duk.
Saboda haka su dai maza dai a dai gansu.
Allah kiyaye.
Abin matsaya haka ne ne?
Ta karɓa kalla lokaci ya ci mana ai.
Ni cak kenan.
Cak sai Allah ya kai mu wani mako ko shiri na gaba kai.
To dama ta tallata ko a tsaya cak. To
Allah ya saka da alkhairi a karɓa kalla.
Amin.
To masu sauro a madadin babban malamin namu a Sheikh Malam Al-Abba wanda muka kasance tare da shi a cikin wannan shiri namu na Ma'idatul Khairi. Fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangir Adam da na shirin na gabatar. Kici assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.